Markazu Ibn Hajar, gaishe ki ba zan fasa ba, gaishe ki gidan tarbiyya, lallai ba zan ɓoye ba girman ki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasin mu na farko a cikin wannan littafin mai albarka, wato Kitabul Akhdari, wanda zai karantar da mu hukunce-hukunce na musulunci. Wannan shine darasi na ɗaya insha Allah ta'ala, da haka sai a biyo mu. Malam ce: Bismillahir rahmanir rahim. Su'al: ma huwa awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf? Ma huwa awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf? Menene farkon abin da yake wajaba akan baligi mai hankali? Menene farkon abin da yake wajaba akan baligi mai hankali? Jawab, amsa: awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf, farkon abin da ke wajaba akan baligi mai hankali, tashihu imanihi, shine ya inganta imaninsa. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sa'an nan ya san abin da zai gyara farallan aininsa da shi. Awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf, farkon abin da ke wajaba akan baligi mai hankali, tashihu imanihi, shine ya inganta imaninsa. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sa'an nan ya san abin da zai gyara farallan aininsa da shi. To menene malam ke nufi a nan da yake cewa sa'an nan ya san abin da zai gyara farallan aininsa da shi? Shine malam ce da mu su'al na biyu kenan: ka ayyi shay'in yuslihu bihi fardu ainihi, kaman da wani abu ne zai gyara farallan aininsa da shi? Malam ce da mu jawab: ka ahkami salati, kamar hukunce hukuncen sallah, wa taharati, da tsarki, wa siyam, da azumi. Ka ayyi shay'in yuslihu bihi fardu aini, kaman da me zai gyara farallan aininsa da shi? Malam sai ce da mu jawab: ka ahkami salat, kamar hukunce hukuncen sallah, wa taharati, da tsarki, wa siyami, da azumi. Su'al: thumma madha yajibu alaihi ghayru ma taqaddama? Sa'annan me ke wajaba a gare shi bayan waɗannan abubuwan da suka gabata, ma'ana sallah, ɗahara, azumi? To shine malaka ce da mu jawab: wa yajibu alaihi an yuhafaza ala hududillahi, yana wajaba gare shi ya kiyaye iyakoki na Allah. Yana wajaba gare shi ya kiyaye iyakoki na Allah. Hududillahi shine abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce kar a kusance su na haramun. Shine malam sai ce wa yaqifu inda amrihi, kuma ya tsaya a wajen umarninsa, wa nahyihi, da hane-hanensa, wa yatuba ila Allah subhanahu, kuma ya tuba zuwa ga Allah maɗaukaki, qabla an yaskhata alaihi, tun gabanin ya yi fushi da shi. To idan muka ɗauki wannan karatun kashi na farko a dunkule gabaki ɗaya, za mu gane cewa kenan idan mutum ya zamanto mutum mai hankali, ya zamanto baligi, ma'ana ya kai shekara 7 zuwa sama, abubuwan da ake nema a gare shi shine hukunce-hukuncen sallah, sannan ya san tsarki, sannan ya san azumi. To wannan su ne abin da malam ke so ya karantar da mu a darasin nan namu na farko. Bayan wannan kuma ya gama sanin waɗannan abubuwan, ana so a karantar da shi ya san haƙƙoƙi da kuma iyakoki da kuma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce a haɗa a yi su, da kuma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce kar a kusance su. To shine abin da malam ke so ya karantar da mu a karatunmu na farko. To insha Allah ta'ala sai ku biyo mu a darasi na biyu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kar a manta a biyo mu a cikin channel namu mai suna Markaz Ibn Hajar TV, a yi subscribing din shi kuma a danna alaman ƙararrawa saboda karatun dinga zuwa muku ko da wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.